Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. A yau za mu tattauna ne da Malam Yusha'u Albani dangane da abin da ya shafi halittu da suke sararin samaniya. Waƴannan halittu Allah kaɗai ya san iya adadin su, kuma shi kaɗai ya san su, sai wanda ya so mu ƴan adam ko kuma waƴansu halittun mu mu sani. Akwai abin da muke iya gani da idanuwan mu, kuma muna jin labari cewa ana zuwa gare su, kuma su ma ɗin kaman waƴansu duniyoyi ne irin waƴannan duniyan da Allah ya halitta namu na ƙasa, da Turanci ana ce mishi earth. Akramakallahu Malam Yusha'u Albani, assalamu alaikum warahmatullah. Barka da shigowa. Kamar yadda ka ji a shimfiɗa na, ina so ne mu yi magana ne akan abin da ya shafi taurari. Akwai wani shiri da muka yi ya gabata wa'inda ake maganganu akan taurari, da akan karanta mutum, akan danganta mutum da tauraro, cewa kowane ɗan adam yana da tauraron sa a sama. Idan tauraron shi yayi haske, to zaka ga shi ma yana haskakawa, yana fantamawa. Idan tauraron shi ya dishe, to zaka ga shi ma yana dishewa. Haka kazalika idan ya dishe ma, akan iya zuwa a samu abin da za a yi cajin shi yayi haske da makamantansu. In nace caji, kalma ne da mutane za su saurin ganewa. Wato akwai abubuwa da ake yi domin shi ma meye sunan su, tauraron nashi su haske da makamantansu. To malamai da dama, musamman ma malamai na addini irin na Musulunci, sun yi bayanai akan irin waƴannan yarda cewa haramun ne da makamantansu. Amma duk da haka kuma kana iya gani a social media da sauran gurare, waƴansu kan zo su yi magana cewa ka zo a duba maka taurarin ka kaza da makamantansu. To sai ya zama akwai challenges akan waƴannan maganganu. Ɓangaren waƴancan malamai sun ce babu kyau, kuma waƴansu malaman kuma na addini ne kuma zaka ga sun ce yana da kyau da makamantansu. Shi yasa muka ce to bari mu tattauna mu ji yaya lamarin yake.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Abubuwan da suke gudana a ilimi abu ne wanda yake na da faɗi, kuma yana da ƙa'idoji da matakai daban-daban. Idan aka yi modeling aka ce knowledge, العرب تقول المعرفة قوة, knowledge is power. Larabawa na cewa ilimi wani dunƙulallen ƙarfi ne. To shi ma Bature abin da ya ce kenan, knowledge is power. Idan mutum yana da ilimi, yana da wani ƙarfi wanda ya wuce tunanin mutum. To amma matsalar, Allah ya kakkasa abubuwan kashi-kashi. Kamar yadda ka yi maganan cewar maganan taurari, waɗansu suna da alaƙa, suna alaƙantar da ɗan adam da taurari. To, mun sani dai lokacin da ba ma ba duniyan gaba ɗaya, ba sararin samaniya, ba duniyoyi, babu wani komai. Mun sani cewar Allah shi ya nemi cewar haka ya kasance. A samu wacce yana son duniya, ya samu sammai, ya samu ƙasai. To ko suna so ko ba su so, yana son haka. Suka ce qalata atana ɗa'i'in, za mu ma zo muna masu biyayya. Shi ne wani abu da ake cewa scientist suka ba shi suna atom. Shi ne ya fashe, wanda scientist suke ce mai Big Bang ko big explosion. Wani ƙara mai girma ko kuma ruri mai rugurgujewa mai girma. Daga nan ne aka samu ainihin stars, taurari, aka samu planets, duniyoyi, aka samu galaxies, rukunin taurari. Akwai Taurari in sun kai about 300 billion stars, shi ake ce ma one galaxy. Akwai local group, taurarin da ba su wuce a rukuninsu ba su wuce ɗari ɗari da wani abu ba, su ana ce da su local group. To bayan an samu waɗannan abubuwa, Allah ya yi halittun da zai yi, don ba muna son mu ɗauko wannan maganan ba ne. To sai ya zamana cewar Allah ya ikon shi, komai ya zo ya tafi yadda yake so. To sai ya zamana ma an halicci ɗan adam yana rayuwa. To tafiya ce tafiya, aka zo aka wayi gari har aka samu ilimai suka ta bayyana. Daga ciki akwai irin wannan ilimin da kake magana, cewar akwai halittun sama, taurarin kenan. To suna da alaƙa, ana ce musu ajramu samawi. Halittu ne na sama. Sai masana suka ce suna da alaƙa da ajsamul bashariya, jikkunan ɗan adam ko jikkunan halitta. Suka ce lallai halittun sama suna da alaƙa da halittun ƙasa, especially mutane, cewar tauraro tana da alaƙa da ɗan adam. Sai suka kawo wannan suka ajiye shi. To don haka suke cewa aka faɗaɗa ilimin, har suna cewa wannan yana da tauraron shi kaza, wannan tauraron shi kaza, wannan tauraron shi kaza, wannan tauraron shi yana da ƙarfi, wannan bayi da ƙarfi sosai, wannan kuma tauraron shi ma kusan kamar ya dishe, zero ne. To suka ce idan tauraron ka na da ƙarfi, shine komai naka zai zama ya haɓaka na samun arziki da sauran abubuwa na duniya. Idan kuma bayi da ƙarfi, matsakaici ne haka dai, wani lokaci a samu, wani lokaci ba za a samu ba. In kuma bayi da ƙarfi, zero ne, ya dishe, to sai a yi ta wahala kuma ba za a samu ba. Abin da suke cewa kenan waɗansu daga cikin masana. To amma abun akwai haɗari ne a ciki. Idan ka ce taurarin sama suna da alaƙa da halittar ɗan adam, sai muka ce akwai haɗari a cikin abun. Idan ka ce tauraruwa na da alaƙa da ɗan adam, according to belief, yarda haka, to yana faruwa haka ɗin. Amma kuma ba wai shari'a ne ta ce haka ɗin ne ba. Ta shari'a daban, ɓangaren ilimi daban. Don ilimin yana da yawa. To aka kasa, daga cikin ilimin akwai ɓangaren shari'a. Akwai ilimin da shari'a ta amince da shi, akwai wanda ba ta yarda da shi ba. Amma kuma ilimi.
Haka ne.
To sai ya zamana cewar idan har mutum ya yarda, wanda suka yi belief, yanzu halin da muke ciki a duniya, tun daga zamanin wasu annabawa akwai irin waɗannan abubuwa. Sheikh Ibn Nasir Al-Albani, wani malamin wanda babu wani malamin hadisi a ƙarni na 21 wanda ya kai shi, babu. Abin da yake cewa, in dai magana hadisi ne, to in aka ce maka Albani, sai dai ka kawai ai an zo full stop.
A zahirance shi ne ya fi shahara.
Shi ya fi shahara a duniya. To shi kanshi ya ce, yake cewa akwai cikin annabawa da suka gabata, akwai wani annabi wanda idan ka dace da rubutun shi, wannan abun, duk abin da kake nema za ka iya samu. Shi ne suka yi referring, suka haɗa shi da wannan hadisin cewar wajen binciken taurari. Amma duk da ilimin hadisin, Albani bai faɗi waye annabin ba.
Eh, amma da nake so in tambaye ka shine, shi ya ce in aka dace da rubutun wannan annabi, wani irin rubutu ne ake nufi?
Rubutu shine wannan lissafin taurari. To amma Albani bai faɗi wane ne annabin ba, amma sai wasu masana suna cewa ana referring da Annabi Idris, shine farkon wanda ya fara bincike akan taurari.
To, iyakan abin da hadisin ya tsaya kenan. To amma wasu lokaci wasu shari'o'in annabawan da suka gabata suna shafan annabawan da suka zo ƙarshe.
Daga baya, eh.
Irin su Annabi Isa, su Annabi Musa, su Annabi Isa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad. Wani lokaci shari'an Annabi Isa, Musa da Annabi Isa suna daidai da a shari'an Annabi Muhammad, suna bracket, su zama sun yi matching gaba ɗaya. Yanda mai bin addinin Almasihu zai yi aikin, shi ma mai bin Musulunci haka zai yi. To, wani lokaci kuma an keɓe wasu hukunce-hukunce ga annabawan da suka gabata wanda bai shafi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
In na fahimce ka, a wayancan annabawan ƙila a lokacin su an yadda a yi.
Yawwa.
Amma da Manzo sallallahu alaihi wasallam sai kuma rule ɗin, code ɗin sai ya canza, sai kuma aka ce a'a, ku mutanen nan kar ku yi.
Yawwa. To, hatta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, duk wani mabiyin addinin Almasihu, in dai yana bin addinin Almasihu sau da ƙafa, tsakanin shi da Allah yake yi, to ba zai taɓa yarda ya ce ya yarda, ya yi belief tauraruwa tana da tasiri a jikin halittar ɗan adam ba.
Saboda lokacin Almasihu babu wannan belief ɗin.
Eh, ba a yi ma yarda ba ne. Saboda haka ai abu ne wanda ya shafi tauhidi.
Kaɗaita Allah.
Yawwa. Saboda haka musulmi wanda musulmin da ya gane addini, ka san gane addini yana da wahala. Abin da ya shafi gaibi da abin da ya shafi aƙida abubuwa ne masu sarƙaƙiya, suna da wahala. Amma dukkan annabawan Allah kaf, tun daga Annabi Adamu har sauran annabawan da aka yi, su Nuhu, su Ibrahim, aka zo duka su Musa, su Annabi Yusuf, su wane ne, su Annabi Isa, dukkan wa'annan annabawan da aka yi kaf na Allah. Aƙida, abun da ake in ana maganan tauhid, cewar a kaɗaita Allah, shi kaɗai za a bauta masa, duka sun yi bracket akan wannan.
Babu canji har yau.
Ba su da wani canji.
Tun daga annabin farko har zuwa last
Tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammad. Saboda haka idan mutum yana bin addinin Almasihu ne sau da ƙafa, ba zai taɓa maka yadda cewar wata tauraruwa tana da belief, according to belief, za ta yi tasiri a jikin ɗan adam, ita za ta rinƙa tasiri. Haka kuma musulmi wanda ya gane addini ba zai taɓa yadda ya ce eh, tauraruwa tana tasiri a jikin ɗan adam ba zai believe ba.
Ya haɗa Ya haɗa ikon Allah da wani kenan.
Good.
Ko?
Ka gane.
Eh.
Don haka Allah yake cewa wa min ayatihi al-lail wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yace wa min ayati al-lail wan nahar, yana daga ayoyin Allah dare da yini. Kaga an yi dare, a juya a yini, to duk ikon Allah ne. Shamsu wal qamar, da gudan ita rana, in ka ji shams ita ce tauraruwa. Duk da ka ce shams, to tauraruwa ce. Tauraruwa da wata, wanda da yawa wasu planet suna da watanni masu bin su, wasu biyu, wasu sama da biyu. Ta duniyar mu ita ce take da guda.
Guda ɗayan nan kawai da muke.
Guda ɗaya. Kamar Mars ai kaga biyu ma take da shi. To akwai wanda ma suna da su sama da 20.
Eh, na ga wayansu Turawa suna ƙoƙarin yin fuse.
Yawwa.
Eh, saboda sun karanta ɗin a nan. To sai su yi wata duniya mai watanni.
Yawwa. Yes.
Eh, haka ga su nan.
To saboda haka Allah ya ce to kar ku bauta tauraruwa ko wata. Ku bauta wa Allahn da ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun. In dai Allahn kuke bauta wa, to shi za ku bauta, ba tauraruwa ba. To akwai abin da da yawa malamai ba su sani ba. Wasu sun sani, amma wasu da yawa ba su sani ba.
Menene wannan?
Me ake ce ma ibada? Ibada shi ismul jami, suna ne wanda ya tara abubuwa. Kai accepting ne, ka yadda da abu, kai kuma believe da abin, shi ake ce ma ibada.
Akwai bambanci tsakanin ibada da bauta.
Duk ɗaya ne.
Saboda haka in ka ce misali yanzu in kai believe da abu yana da tasiri, to ka bauta masa. Kar mutane su ɗauka cewar wai in mai bin addinin Almasihu ne sai ya je majami'a, ya je ya yi addu'a shine bauta. Ko mai bin addinin Musulunci ne ce ya je ya yi sallah a masallaci shine bauta. A'a, duka rayuwar ɗan adam bauta ne. Don haka yadda zai yi bautan, dole ya samu ilimin yadda zai bauta wa Allah, don kada ya kuskure ya je bauta wani Allah ba Allah ba. Because su wayannan taurarin wasu halittu ne, bayan Allah ne, ba Allah ba ne. To yaya abin da ba Allah ba za ka yi believe ka ce yana da power da shi zai maka tasiri akan abu?
Cewa suke haka Allah ya yi linking, haka Allah ya so, haka wayansu ɗin masu yin wannan abin kenan sukan danganta abin cewa haka Allah ya yi
To haka Allah ya yi, sai su karyata aya? Idan mutum ya yi believe da, bari ma gaya maka, bari ma fito maka ɓaro-ɓaro. Duk mutumin da ya yarda cewar tauraruwa tana tasiri a cikin ɗan adam, kafiri ne.
Inna lillahi.
Wanda ma yake shakka, is it true wannan maganar da Albani yake faɗa gaskiya ne, shi ma ya zama kafiri.
Inna lillahi.
In dai ka yi believe cewa tana da tasiri, because ka sa mutum ya mai da Allah biyu kenan. Ga Allah da ya halitta, ga kuma wani Allah fake.
Da rayuwanka yana tasirantuwa da yanda
Good. To ilimin nan da yawa wasu ba su san yadda aka samu ilimin taurarin nan ba. Ai ba musulmai ne suka zo da ilimin taurari ba. Turawa ne. Greek, Girkawa. Duk wani activities na Turawa daga Girka ya fito.
Idan muka ɗauki bayaninmu na baya, Annabi Idris alaihi salam, shi ba Girke ne?
Oh.
Tunda kaga ai a can kamar da Albani ya ce, duk da ba a ambaci sunan wani annabi ba ne ko na rubutun lissafi. To amma wani suna danganta shi da Annabi Idris ne. Maybe Cewa a lokacin shi ne aka fara yin wa'annan abubuwa na taurari.
Idris. Yawwa, to ko da an ce an tabbatar da wani abu makamancin wannan, to an zo an soke shi ai.
Wa ya soke?
Allah.
A ina?
Ba ga aya ba, ayan ne ta soke.
Ayan Qur'ani da ka jawo ɗazu.
Wannan Ayan da muka karanta. Wa min ayati al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun.
Wani zai fassara kalmar la tas sujudu kace ko menene?
Eh, lish-shams.
Yawwa. Wani zai fassara kalmar sujud ɗin da sujada. Gara a ɗan yi elaborate cewa ba
Ai sujadan abin da ake nufi shine bauta.
Yawwa. A'a, wani ai kaɗan kawai zai ce ai sujadan kowa.
A to za a yi warwara.
Yawwa.
Duk abin da za kuma bautan, duk abin da kai belief muddin zai crossing ya saba ma tsarin Allah, to ka bauta, mutum ya bauta masa. Amma kuma kada mutane su manta, shi wannan ilimin ilimi ne.
Kuma fa an ce
Shi ilimin taurarin ilimi ne. Amma kuma ka yi belief, ka yadda akwai tasiri a jikin tauraro, na da tasiri cikin ɗan adam, kuma kafirci.
Wato akwai sarƙaƙiya.
Akwai sarƙaƙiya.
Masu kallo, ina fata kuna biye da mu, amma ƙila Allah zai sa warware mana sarƙaƙiyar nan.
Akwai sarƙaƙiya a ciki. To saboda haka sai ya zama da cewar duk abin da za ka yi belief da shi, ko ma menene ka yadda shi zai ma tasiri, ko ba tauraruwa ba ne, ka bauta masa ne. Don haka Allah kaɗai ake dogara da shi. To mun ce asalin ilimin daga Girka ne. Su kuma Girka a ina suka samu ilimin? Daga fir'aunoni ne. Fir'aunoni su kuma a ina suka samu ilimin? Daga mutanen Kaldun, mutanen Iraki, inda aka haifi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Saboda haka mutanen fir'aunonin Masar sun samu ilimin nan wajen mutanen Kaldun.
Su kuma wa'yancan Kaldun ɗin kuma daga ina?
Yawwa. Su kuma mutanen Kaldun a ina suka samu ilimin? Wajen UFO.
Alien kenan.
Alien. Wajen alien suka samu.
Duk wannan bayanan da ka yi akwai hujjojinsu.
Duka. Saboda haka sai abin ya zo ya faɗaɗa a Egypt.
Alien fa, mutane su gane ba mutane ba ne, wasu halittu ne da da suke Allah ya halicce su
Eh, wasu halittu ne wanda ana tunanin daga wasu duniyoyi suke. Su suka zo da wannan ilimi. To saboda haka sai ya zama da cewar abin ya faɗaɗa a Egypt.
Girkawa, duk wani activity na Turawa daga Girka yake, duk wasu ilimai nasu daga Girka yake. Girka ɗin tana can gabacin Turai, ita ta fara wayar da kan Turawa, mayaƙa ne na fitan hankali. Amma daga baya daular Turkiyya sun zo sun yi overpowering, sun ci su da yaƙi, sun zanna ƙarƙashin daular Turkiyya na Musulunci har shekara 400.
Masu kallon mu, bari mu anshi wannan saƙo, alabashi sai muka dawo sai mu ɗaura.